Akwai alamu. Wai wani yana irin acaɓa nan na dare a nan lokacin da ake acaɓa, irin wai shi wai dan acaɓa ya iya neman aikin dare, shi baya fita ma sai 12 dare. Ya je can wajen ƙarfe 2, ƙarfe 3 ne ya je ɗauko wani zuwa a ina ne haka ne can wajen Sabon Gari, ya je ɗauko ya goyo shi. Da ya goyo shi ya zo zai hau wannan ko dai nan dai haka dai abin ya haɗa da wannan gadar, shi wanda ya mun fatawar wannan gadar ta gidan Murtala ɗin. Da ya ɗauko mutumin yana zuwa sai ya ga gadar ta rabu gida biyu. Shi fa mai babur ɗin ya yi dirin, ya yi dirin, sai ce kai can za ka riga. Ya ce to, ya ce amma fa shi a sanin sa maganar nan fa wallahi ƙwaya ɗaya ce. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, sai da suka gangara suna cikin tafiya suna hira kuma. Ya ce ya zo wani wata kwana yana shan kwana haka ya shiga yana juya ba sai gaba kuwa. Ya ce to ya sauka, yaushe ya sauka? Wallahi bai sai ya sauka ba. Yawa da ya je yake min fatawar sai ce wajen ko zuru ne yana yin wata kwana sai ne mutum ya rasa. Ya ce daga nan malam na ce na tashi aiki na tafi gida. Irin waɗannan abubuwan ba ƙarya ba ne, yana iya faruwa. Shedanu ne. Ko a jami'a a Madina akwai wani kes ɗin da aka kawo mana wata rana ake gaya mana mu sababbin ɗalibai mun zo irin tsorata mu haka. Wani ya ce to ku ga aka yi jami'a da wallahi ba mu kaɗai muke karatun nan ba. Me ya faru? Akwai wani ɗaki ne dogo a Wahidar Ula ake cewa, duk ɗalibi ya san Wahidar Ula. To da ba a rarraba aka yi demarcation ba, to ɗaki ne mai tsawo haka, to amma ɗalibai suna rarrabawa da labule haka da labule da labule sauransu. To wani ɗalibi yana ƙarshen ɗaki, gadonsa yana ƙarshe. To sai wani ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofa zai shigo cikin dare, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. To ɗaya na tsakiyan ko na farkon bakin ƙofa ne kawai sai ya ga wancan ɗalibin na ƙarshe, kamar yadda yake gaya mana, na ƙarshen ya zuro ƙafarsa daga gadonsa ba, ya miƙo ta haka, ya buɗo ƙofar, ya dawo ya naɗe ta, ya duba ya ga ƙafar nan ta sulale ta koma.